بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمي، ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Laraba, inda muke biyar yau ko? Shida. Ok, ban zo wancan satin ba nake ji. 6 ga watan Jimada Athaniya. Wa Jimada Athaniya shine watan shida na kalandar Musulunci da wannan shekara ta Hijiriya da muke cikinta 1442, wanda ta yi daidai da 20 daidai yau ga watan 1 Januwari kenan na shekarar miladiya 2021. Rana ce da muke karanta wannan littafi mai albarka da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangan shari'ar Allah, littafinsa da kuma sunnan manzon Allah. Shine mai shi ya sa mai suna da Aqaidus Sufiyyati fi Daw'il Kitabi was Sunna, wanda babban malamin nan Mahmud Almarakibi, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya sanya masa ladan wannan aiki a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Allahumma amin. Mun yi bayani a wancan makon da ya wuce akan cewa sufaye sun saman mawaliyansu matsayi, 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 rank, matsayi daban-daban. Akwai watadai, akwai badalai, akwai nujaba'u, akwai nuqaba'u, akwai kutubai, ga sunan sunaye daban-daban. Kuma sun yi ƙoƙari su samo hadisai da za su tabbatar da waɗannan matsayin da suka ba ma waliyan nasu. Shine muka ce za mu bi diddigin hadisan yau ɗaya bayan ɗaya. Kowane hadisi da suka kawo sai mu haɗa su da malaman hadisi, sai mu haɗa su da masana hadisi wanda sun gabata sun yi wallafe-wallafe, suna da rariyan tace duk wata magana da aka danganta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da rariyan tace maganar. In hadisin ya inganta za su tabbatar, in bai inganta ba za su tabbatar. Kuma za mu faɗi reference ɗin hadisan da malaman da suka yi bayanin matsayin hadisan. Za mu ɗauki hadisi na farko da suke kafa hujja da shi, shine hadisin da suke cewa Abdullahi ɗan Umar ne ya ruwaito shi. Allah Ubangiji yadda da Abdullahi ɗan Umar. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin ya ce, khiyaru ummati, fiyayyun al'ummata, zaɓaɓɓun al'ummata, fi kulli ƙarnin, a kowane ƙarni. Ƙarni shekara nawa kenan? Shekara 100. A kowane ƙarni to ana samun 500, mutum 500 ne a kowane ƙarni da ka sani. To ana samun mutum 500 wanda su ne zaɓaɓɓu, su ne fiyayyun al'umman wannan ƙarni. Fal'abdalu 40, cikin waɗannan 500 ɗin to akwai badalai 40 a cikinsu. Falal 500 yankusun, duk yanda aka yi wannan 500 ɗin ba sa menene, ba sa raguwa, ba sa raguwa a kowane ƙarni. A 100 years ɗin nan mutum 500 ɗin nan suna nan tun farkon ƙarnin har ƙarshen menene, har ƙarshen ƙarnin, har su yi shekara 100 suna nan. Walal 40 yankusun, su ma 40 ɗin su ma ba sa raguwa within wannan 100 years ɗin, Wannan 40 people ɗin suna nan. Within wannan 100 years ɗin, wannan 500 people ɗin suna nan, ba sa raguwa. Bi ma'ana, ko da wani ya mutu, immediately wani zai replacing ɗin shi. Cikin su ma 40 ɗin out of 500 ɗin, ɗaya da yana mutuwa ɗaya zai maye gurbinsa. Kamar yadda pins na stapler yake, kana stapling ɗaya yana fita, ɗaya zai maye gurbin shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ina fata an gane ko? To wai a cikin shekaru 100 100, ƙarni kenan, akwai mutum 500 zaɓaɓɓu ne, su ne fiyayyu, the best a cikin wannan al'umman da suka zo cikin ƙarni. Sannan kuma cikin 500 ɗin nan akwai badalai 40. 40 ɗin nan badalan nan ba sa raguwa. Haka nan ma 500 ɗin nan su ma ba sa raguwa. Da wani ya mutu wani zai mai gurbin shi, da wani ya mutu ko kuma Allah yana prolonging, yana tsawaita rayuwansu har su ga shekara 100 gaba ɗaya. Shine suka ce wa udkhila minal 40 makanahu a kullama mata rajulun ko duk lokacin da wani mutum ya mutu a cikin 500 ɗin nan, abdalallahu minal khamsi mi'ati makanahu, sai Allah sai ya kawo wani daga cikin 500 ɗin nan wanda zai mai gurbinsa. Abun mamaki, ya tafi amma akwai kuma cikin 500 ɗin ne fa. Ku duba wai wani irin miracle. Cikin 500 da mutum ya mutu saura 499, ko ba haka ba? A'a, wai cikin 500 ɗin in wani ya mutu, ɗaya daga cikin 500 ɗin kuma zai replacement ɗinsu, kuma 500 ɗin ba zai ragu ba. An gane abun? Ba wani outsider ba ne za a ɗauko, ai dama su ne the best. 500 ɗin su ne zaɓaɓɓun. Kaga idan aka ɗauko wani daga waje, to kaga ai misali zaɓaɓɓun sun fi 500, fiyayyun al'umma. To shine badalan. Su ma 40 ɗin nan da muke da suke cewa badalai ɗin nan, cikin 40 ɗin in ɗaya ya mutu da maimakon saura 39, a'a, cikin 40 wani zai replacing ɗinsu kuma a cikinsu ɗin kuma ba tare da numban ya ragu ba. Sahabai wai suka yi mamaki. Qalu ya Rasulallah, ya manzon Allah, irin waɗannan bayin Allah haka, dullana ala a'malihim, nuna mana irin ayyukan da suke yi da har wataƙila mu gane su cikin al'umma. Tunda ba a ce wane da wane ba ne, amma nuna mana wani sign da za mu gane su cikin ayyukan da suke yi. Ƙala, wai sai manzo Allah ce musu ya afuna amman zalamahum, suna afuwa ga wanda ya zalunce su. In mutum ya zalunce su suna masa afuwa, su ce je ka kawai ba komai, na yafe maka. Wa yuhsinuna ila man asa'a ilaihim, suna kyautata ma wanda ya munana musu. Su ba sa mai da mummuna da mummuna, suna mai da menene kyakkyawa ga mummuna. Wa yatawasawna fi ma atahumullah, kuma suna ciyarwa, suna bayarwa daga abin da Allah ya ba su na arziki. Kun ji wannan maganan? Ku duba footnote a can ƙasa. Wannan maganan ko hadisin da suke cewa ɗin, akhrajahu Abu Nu'aymin fi Hulyatil Awliya, a cikin Hulyatil Awliya, mujalladi na 1, shafi na 8, min tariqi Tabarani, an ruwaito shi ta hanyar Tabarani. Sannan na biyu, warawahu Suyuti fil Hawi lil Fatawi, Suyuti ya ruwaito shi shi ma hadisin a wani littafi da ake kira Hawi lil Fatawi, mujalladi na 2, shafi na 461. Wa fil Jami'i Saghir, haka nan ma a Jami'u Saghir ana an ruwaito shi. Wa allaka al-Albani bi qawlihi, sai Nasiruddin al-Albani, Allah Ubangiji masa rahama, yayi ta'aliki, yayi comment akan hadisin bi qawlihi, ya ce ga maganan Albani: auraduhu Suyuti fil Jami'i Saghir, wannan hadisin Suyuti ya kawo shi a littafinsa mai suna Jami'u Saghir.
Fa'asa'a, wato ya muna na hadisin. Ku duba mujalladi na 32, shafi na 339. Asalin sanadin hadisin, domin nan ba a kawo sanadin hadisin ba, gashi nan ku karanta shi. حدثنا محمد بن الخرازي الطبراني حدثنا سعيد بن أبي زيد حدثنا عبد الله بن هارون السوري عن الأوزاعي عن الزهري عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيني كان خيار أمتي، شيني متنين أچان سما. Bari mu ji darajatul hadith, matsayin hadisin, wani rank cikin hadisi: sahihun li zatihi, sahihun li ghairihi, ko hasanun li zatihi, ko hasanun li ghairihi, ko da'ifun, ko da'ifun jiddan, ko alwahi. Duka wannan su ne rank na hadisan. Bari mu ji a wani rank ya fada. Alhadithu da'if, hadisin mai rauni ne. Wala yasihu, baya ma taɓa inganta cewa daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa fi isnadihi man la yu'raf, a cikin can ɗin mazajin da suka ruwaito hadisin, an wane, an wane, an wane, akwai kwata-kwatan da ba a san shi ma ba, ba a san shi ma ba, ba a san daga ina yake ba, baya cikin malaman hadisi, malaman hadisi kwata-kwata ba su san shi ba. Wa hakama alaihi Ibnul Jauzi, shi kuma Ibnul Jauzi sai yayi hukunci ga hadisi, ya ce bil wad'i, ya ce hadisin ƙirƙirarre ne, fabricated hadis ne. Ina fata an gane ko? Wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u ala nabiyyi fa dhalikal mawdu'u. Duk ƙaryan da aka ƙirƙiro, aka gyara shi, aka fente shi, aka danganta shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ake kira alhadithul mawdu, yasasshen hadisi wanda wani ne ya tsaya ya zauna kai ya shirya larabcin, ya shirya larabcin, ya gyara shi, ya kakkaɓe shi, ya masa fenti, ya masa abin da sai ya ce annabi ne ya faɗa. Amma rariyan malaman hadisi sai da suka tsamo shi, han bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan zancen a bashi. Ku duba inda Ibnul Jauzi ya ambaci hadisin can footnote na biyu. Wa yu'alliqu Shaukani, bari ku ji malamai hukuncin da suka yi ma hadisin. Shaukani ya yi ta'aliki, shine comment, fi kitabihi Alfawa'idi Almajmu'a fil ahadithil mawdu'a. Akwai littafin da Shaukani ya wallafa, ya ce fa'idoji da aka tattara su aka ajiye su game da hadisai na ƙarya da ƙirƙirarrun hadisai da aka ƙirƙira aka dangana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin a wannan littafi in ka je namban hadisin shine na 78, shafin 245, ala sanadi bi qawlihi la yasih. Wannan hadisin ma baya inganta. Wa fi isnadihi, ya ce akwai cikin mazajen hadisin da suka ruwaito shi akwai Abdullahi ibn Haruna Suri, can mun karanta shi, footnote na sama. Ku duba ƙarshen layin footnote na sama, farkon layi na ƙarshe, Abdullahi ibn Haruna Suri ko wannan rawahu bi waqahatin anil Auza'i. Wato wannan wato mummunan ma magana ne da aka danganta ga Annabi. An Zuhri an Nafi an Ibn Umar. Wa tarjama Dhahabi fil Mizani tarjamata raqamin. Ibnu al-Dhahabi shi ma yayi kawo bayanin mutumin a hadisi a magana ta 4661, juzu'i na biyu, shafi na 516 a cikin Almizan lizahabi. Shi ma wani littafi ne na tace hadisai. Wa fil Mughni fi Du'afa, an kawo shi a Mughni Du'afa, mujalladi na 1, shafi na 361, tarjamatu wanda aka tarjama Abdullahi ibn Suri din na anil Auza'i wa qala la yu'raf. Wannan ba a ma san shi kwata-kwata cikin malamai masu ruwaito hadisi ba. Wal khabaru kadhibun, wannan labarin ma ƙarya aka yi fi akhlaqil abdal, Game da wai waɗannan abdal ɗin, ga halayensu, ga yadda ake gano su, masu afuwa ne ga mutane, sannan masu kyautata ma wanda ya munana musu ne, masu ciyarwa daga abin da Allah ya ba su, ba sa rowa. Ya ce ƙarya ne na cewa waɗannan su ne sifofinsu, ba a ma san da su ba. Wa hakama alaihi Ibn al-Jawzi bil wad'i fil mawdu'at al-kubra, al-juz'u thalith, safa 151. Hakamul Jauzi a cikin ya mai hukunci a littafin shi na al-mawdu'atul kubra, ƙatoton littafin da ya taro hadisan ƙarya, mujalladi na 3, shafi na 151. Gashi nan dai, wa aqarrahu Manawi, Manawi ma ya tabbatar da haka. Wa kadhalika al-Albani fi silsilati al-ahadith ad-da'ifa, shi ma Albani ya kawo shi a jerin gwanon raunanan hadisai, mujalladi na 2, shafi na 339. Hadisi, lamban hadisin shine hadisi na 935. Wa hakama alaihi bil wad'i, sai yanka wa hadisin hukunci cewa na ƙarya ne, shiryayye ne kawai. Wa qala, ce wa hadha sanadun muslimun, sanadin hadisin ma dukan shi akwai duhu ma, sai an samu tocila kenan. To Allah sa mu dace. To hadisi na farko dai bai tabbata ba. Mu je na biyu. Na biyu suka ce hadithu Abdullahi ibn Mas'udin, hadisi ne da suke ce Abdullahi dan Mas'ud ne ya ruwaito shi. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi fil khalqi 300, Allah yana da waɗansu bayinsa a cikin kowace halitta, yana da waɗansu bayinsa 300, waɗansu bayinsa 300. Ƙulubuhum ala qalbi Adam, duka 300 nan zuciyansu ɗaya ne tamkar na Annabi Adam. Yadda kaga zuciyar Annabi Adam take, to haka na waɗannan mutum 300 ɗin. Kun ga wannan batch number 1 kenan. Sannan walillahi fil khalqi 40, akwai waɗansu kuma mutum 40 a cikin halittun Allah da bayin Allah. Qulubuhum ala qalbi Musa, zuciyansu irin zuciyan Annabi Musa ne. Na kuma Adam shi kuma 30 ko? Na Annabi Musa mutum 40. Na? 300, na Adam 300. Wai, wai, wai. Su kuma na Annabi 40, 340. Ku riƙa taya ni da lissafin. Sai ya ce wa fil khalqi kuma sab'atun. Sannan bayan waɗannan akwai cikin halittun Allah, bayan Allah, waɗansu mutum bakwai. Qulubuhum ala qalbi Ibrahim, zuciyarsu tamkar irin zuciyan Annabi Ibrahim, yadda take tsaftatacciya babu shirka. 347. Sai suka ce kuma walillahi, wai Annabi ne ke ta jera musu wannan, walillahi fil khalqi khamsa. Sannan ba waɗannan akwai waɗansu bayin Allah kuma cikin mutane su biyar ne kacal, wanda qulubuhum ala qalbi Jibril, zuciyansu tamkar na mala'ika Jibrilu. Kaga su ma'asumai ne ma ai, tunda mala'iku kan la ya'suna laha, su ma waɗancan ma ai su ma ma'asumai ne, annabawa ma'asumai ne. A nuna maka fa waɗannan mutanen ma'asumai ne, ba sa laifi fa, abinda ake hari kenan. Ta ba su tsaya a nan ba ne. Walillahi fil khalqi thalatha. Sannan ba waɗancan akwai waɗansu mutum ƙwaya uku a cikin bayin Allah. Qulubuhum ala qalbi Mika'il, zuciyansu exactly yanda take tsaftatacce irin zuciyan annabi mala'ika Mika'il. Sannan walillahi fil khalqi wahid, kun ga yanda ake ta saukowa. Bayan waɗannan akwai wani mutum ƙwaya ɗaya cikin bayin Allah, qalbuhu ala qalbi Israfil, zuciyan shi tamkar zuciyan mala'ika Israfilu mai hura ƙaho. To wannan za a yi ta kenan, mai hura ƙaho na kiyama. Ina fata an gane ko? Kun ga an fara 300, aka gangaro 40, aka zo bakwai, aka zo biyar, Aka zo uku, yanzu an zo ɗaya. Kun ga shida kenan yadda suka ranking ɗinsu. Wannan a bisa zuciyan Annabi Adam, su 300 ɗin nan. Sai 40 a bisa zuciyan Annabi Musa, sai bakwai zuciyan Annabi Ibrahim, sai biyar ɗin na zuciyan Jibril, sai uku ɗin na zuciyan Mika'il, sai ɗayan nan shi kuma zuciyarsa tamkar zuciyan Israfil. Fa'iza matal wahidu, to a kowane group ɗin nan da muke gani, idan ɗaya ya mutu sai wani ya maye gurbinsa kuma ba tare da sun ragu ba. Abdalallahu makanahu min thalatha, thumma hakaza fi baqi al'adad. Duba, su uku ɗin nan idan ɗaya ya mutu sai a wani ya yi replacing ɗinsu wanda ya tafi cikin uku. Maimakon uku sun tafi da saura nawa? To daga ina da za a samo ɗayan da zai replacing nashi? Kaga da daga waje kenan. A'a, wai kuma daga cikin su ukun ne dai still, ba tare da kuma sun ragu ba, kuma ba su huɗu ba ne. Wannan shine 3 in 1 Trinity kenan. In Kirista ya ce zai bayyana maka Allah uku ne a cikin ɗaya, in ka ce ɗaya plus 1 plus 1 3, ya ce a'a, ɗaya ɗin plus 1 plus 1 plus 1 1 ne. Sai dai kai ne ba ka gane saboda spirit bai shige ka ba. To su ma wannan ɗin kai ma baka shiga system ɗin ba, ba za ka gane ba. Shine Allah rufa mana asiri. Awa. Sai summa hakaza baqi al'adat, haka su ma sauran, idan ɗaya ya mutu a cikin 300 ɗin nan, sai wani daga cikinsu kuma 300 zai maye gurbinsa, kuma ka gansu a 300. To haka nan in an zo bakwai, ɗaya ya mutu cikin bakwai ɗin nan, daga cikin bakwai ɗin nan wani zai maye gurbin wanda ya mutu kuma ba tare da kuma adadinsu ya ragu ba. Haka har a zo biyar, a zo uku, a zo ɗayan. Fabihim, subhanallah, fabihim yuhyi wa yumitu, da su ne Allah ke rayarwa, da su ne Allah ke kashewa. Wa yumtaru, ko da su ne Allah ke saukar da ruwa. Wa yunbitu, da su ne Allah ke fidda tsiri, albarkacinsu. Da babu su, da babu su, da ba ma raye. Ina fata an gane ko? Da babu su da ba ruwan sama, da babu su da babu tsirrai. Wato duk abin da kake shukawa ya tsira ka girbe a gona, albarkacinsu ne. Duk ruwan saman da yake sauka a kowace damina, albarkacin suna cikin jama'a ne. Duk wanda kaga an rayar da shi, albarkacin suna cikin jama'a ne. Kuma da su ne ake mutuwa. Wa yudfa'ul bala, duk wani bala'i da kake gani ake tunkuɗewa al'umma, albarkacin suna cikin al'umman ne. To ga kidnappers sun addabe mu, ina jin babu su yanzu. Fata an gane, ga kidnappers, ga kisan kai ko ina, halaka dukiya ko ina. Ina suke? Su zo ta Katsina, su zo ta Zamfara, su zo mana Birnin Gwari, su zo mana hanyar Abuja da Allah. Karamakallah ma Idris, ah, barakallahu fikum. Su zo mana ta. Ƙila li Ibni Mas'ud, wai duk wannan magana fa ta Annabi ce. Sai aka ce wa Abdullahi dan Mas'ud da ya ruwaito hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa bihim yuhya wa yumit? Ta ya za a yi a ce da su ne ake mutuwa, da su ne kuma ake rayuwa? Ƙala, hey ya ce, wai ya ba su amsa masu tambayan, li'annahum yas'aluna Allah iktharal umam. Yanda wai ake rayuwan, domin wai su suke roƙon Allah a yawaita al'umma. So in ka ganka da 'ya'ya da yawa, ka yi hayayyafa sosai, Su suka roƙan maka Allah. Fayukthirun, wai da sun roƙi Allah kawai sai Allah ya yawaita al'umma. Kaga an ƙara rayuwa a ta dalilin su ko? An ƙara rayar da al'umma, maimako al'umma ta riƙa tawayewa, tana tawaya, tana zaizayewa, tana raguwa. To su suke roƙon Allah ake yawaita al'umma. To ya ake da su ake halaka, ake mutuwa? Ya ce wa yad'una alal jababirati, su suke roƙon Allah ya halakar da azzalimai, mugayen shugabanni masu taka talaka, masu menene take talaka, mugaye. To su suke roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya me? Ya halakar da su. Shi yasa suke mutuwa. Me yake abin nan kaman? Ok, hanya wani ya taka taya kenan. Ina fata an gane ko? Domin an ce da su ne ake mutuwa, da su ake rayuwa. Sai mai fatawa aka tambayi Abdullahi bin Mas'ud, ya kamar ya ba mu gane taya al'umma da su suke rayuwa, wai su suke roƙon Allah ya riƙa yawaita al'umma, sai kaga al'umma suna yawa. Sannan ya ake kuma da su ne ake mutuwa? E, su suke roƙon Allah ya halaka duk wani mugu da yake doron ƙasa, da yake gallazawa jama'a. In kaga sun mutu, su ne suka roƙi Allah ya abin nan ɗinsu. Kuma wa yastaquna fayusqauna, su suke roƙon Allah ruwan da muke sha na sama, su suke mana roƙon kawai sai Allah ya zubo mu kawai sai mu ci alhamdulillah damina ta fara, mun san yadda ruwan ya samu. A'a, su ne behind, su ne suka roƙi ruwan. Wa yas'aluna fatunbitu lahumul ardu, su suke roƙon Allah kuma Allah ya fidda tsirrai, tsirrai da gona da gonaki da muke gani duka ake shukawa duka su lokacin damina a girbe masara, dawa, shinkafa, noman rani gaba ɗaya. To su suke roƙon Allah ɗin tsirran su fito. Kawai kai dai sai dai ka ce kai masara ta yi kyau, kai masha Allah, kana ganin wai taki ne ko? To su ne. Wa yad'una fayudfa'u bihimul bala. Ina fata an gane ko? Su ne kuma suke roƙo a riƙa tunkuɗe mana bala'i ta dalilinsu. Ko kuma wa yastasqauna fayusqauna, su suke neman mana ruwan sama ɗin. Eh, haka ne, su da su ne kuma suke roƙo na tunkuɗe bala'i ga al'umma, sai Allah ya tunkuɗe. Saboda su me waɗansu special mutane ne a cikin al'umma, su suna da direct contact da Allah kawai, da an buga kawai ɗagawa ake yi. Ka san ko kai ne kana da waɗansu special number a cikin waya, ba kowane tarkace kake saving ba. Akwai number waɗansu da kake bari da kaga sun buga kawai za ka ɗaga. Ka san irinsu babu wasa, ko ba haka ba? To su ma mutane ne na musamman a cikin bayin Allah. Su da sun miƙa kawai a take Allah zai saurare su kawai, a take Allah zai saurare su. Ta kun ji wannan hadisin ko? Ku duba footnote na can ƙasa. Footnote: akhrajahu Abu Nu'aym fi Hilyatil Awliya wa Ibnu Asakir an tariqi Abdurrahim ibn Yahya al-Armini al-Adami. Gashi nan duka idan kuka duba ga hadisan nan inda aka fi. Wa yakfi min wahani hadhihi riwaya, malam ya ce a takaicen takaicewa, wato ya ishe ka maka gano raunin wannan maganan da ƙaryan da ke kunshe da ita. An takuna qulubu awliya'i Muhammadin. Don Allah an ambaci waɗansu bayi da aka ce a bisa zuciyan annabi? Eh? Zukatan wa aka ambata? Zuciyan annabi Adam, na biyu Annabi Musa, na uku Annabi Ibrahim, na huɗu Jibril, na biyar Mika'il, na shida. Waye fiyayyen halitta? Waye fi dukkan annabawan? Har da Jibrilun.
Kuma al'umman wa ake cewa waɗannan suke ciki? Al'umman annabi, amma ba wanda suke bisa zuciyan annabi. Eh? Al'umman ta annabi ce, amma sai aka ɗauke zuciyan aka bama waɗansu annabawa can. Ai ya kamata tun da al'umman annabi ne, shi ma annabi ya samu waɗansu shiya, a samu waɗansu al'umma su ma zukatansu gaba ɗaya kamar zuciyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka ɗauko Adam, Ibrahim, Musa, sai aka tsaya a can, sai ɗauko Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu. Kuma waɗannan al'umman cikin al'umma waye? Cikin al'umma Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine fiyayye akan waɗancan. Amma shi ba wanda aka nuna ko ƙwaya ɗaya da aka ce zuciyar shi kamar na Annabi Muhammadu ne, kuma al'ummansa ce. To ya ce daga wannan ma kawai idan ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka da hankalinka za ka gano ma abun bai yi ba, ba a yi wa annabi ma adalci ba, da ana marabun da ba a mai ba. A ɗebi al'ummansa a ba annabi Adam, a ɗiba a ba Annabi Ibrahim, a ɗiba a ba Annabi Musa, ina al'ummansu? Misali, misali, logically, misali. To wannan kawai in kai la'akari da shi, ka kwantar da hankalinka, kai tunani, zai nuna maka kai wannan magana ma bata ma yi da hankali ba, bata ma yi ba. Shine wa yakfi min wahani, ya ishe kama min wahani hadhihi riwaya, raunin wannan, alamun da suke nuna raunin wannan riwaya, an takuna qulubu awliya'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a ce zukatan waliyan Muhammadu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kawai irin na qalbu anbiya'i akharin, irin na zukatan waɗansu annabawan ne, amma kuma laysa fihim nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, amma shi annabin baya cikin su. Bai yi ba. Darajatul hadith, me matsayin hadisi, rank, matsayin hadisin. Hadha alhadithu mawdu'un, wannan hadisi ƙirƙirarre ne, shine the worst fa. Akwai mai rauni da ana iya aiki da shi fi targhibi wa tarhib, wajen tsoratarwa ko kwaɗaitarwa. Akwai ana kafa hujja da hadisi da'ifi, amma akwai sharuɗa. Allah ya kuna alhadithu da'ifan jiddan, kar hadisin ya zamanto mai rauni ne ƙwarai da gaske. Wa Allah ya kuna yani qailuhu mu'taqidan bi annahu minan nabi sallallahu alaihi. Lokacin da mutum ke karanta hadisi da'ifi, kada ya zamanto har zuciyan shi cewa ya tabbata daga annabi ne sallallahu. Sannan ya zamanto hadisin da'ifin akwai wani hadisi kuma da'ifi da ya zo irin shi, wanda idan aka haɗa su, abu mai rauni da mai rauni da mai rauni, in ka haɗa su ai suna ɗan ƙarfi kaɗan. Tsintsiya ka samu ƙwaya ɗaya tana da rauni, sai ka samu wata tsintsiya, ka samu wata, ka samu, ka haɗa su, ai suna ɗan ƙarfi kaɗan. To wannan shine. Sannan Allah ya kuna fil aqaid, kar ba a kafa hujja da hadisi da'ifi ga abin da ya shafi aqida. Aqida sai hadisi ingantacce mutawatir, saboda aqida ba a wasa da ita. To هذا الحديث موضوع والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع، إن بيقوني رحمه الله تعالى. قال الطبراني، طبراني ya ce shi kuma fi isnadihi, wato jerin gwanon wanda suka ruwaito, mazajin da suka ruwaito wannan hadisin, wannan ya je ya faɗa ma wannan, wannan ya je ya faɗa ma wannan, akwai majahilu, akwai waɗanda ma ba a ma san su ba, majhul, ba a ma san su ba. Qala anhu Zahabi, Zahabi kuma ga hukuncin da ya yanka wa hadisin, ya ce hadha kazibun, hadha kazib, wannan maganganun hadisin ƙarya ne tsantsansa. Ƙatalallahu, Zahabi ya yi wuta a nan, ya ce Allah tsine albarka man wada'a hadha ifka, ga wanda ya ƙirƙiro wannan ƙaryan, ya ce daga annabi take. Qatalahumullahu anna yufakun. To, mun ji wannan hadisin, duk waɗannan rabe-raben ba su tabbata ba. Ce maka waɗansu bayin Allah 300, waɗansu Bakwai, waɗansu biyar, waɗansu kaza, waɗansu 40 a bisa zuciyan wani. Ina aka samo wannan? Ina aka samo wannan? Kuma ina suke su wanin? Wa ya naɗa su? Ina suke? A lissafo su mana yanda aka lissafa mana annabawa. An ambato mana Ibrahimu wa Isa wal Yasa wa Ilyasa wa Yunusa wa Isa ko wa Sulaiman wa duka an wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allahu Musa takliman. Akwai wanda aka ambata wajen su 25. Amma waɗannan bayan Allah suna da muhimmanci haka babu su a Ƙur'ani. Fir'auna da ya barna aya bata kawo shi ba? Abu Lahabin da ya zagi annabi kawai ma ba a kawo shi ba? An kawo su. Wanda suka kashe abunan taguwa su Qudaru bin Salih, duk Ƙur'ani ya ambace su. Amma waɗannan suna da muhimmanci haka, suna da muhimmanci har a ce ta dalilin su ake samun ruwan sama. Ruwan sama da muhimmancin nan Allah ya faɗe shi, ya saukar da shi, amma ba a faɗi wanda suke dalili ba, sila ba faɗe su ba. Yanda abinci ke da muhimmanci, gonaki su yi kyau, a tsiro, a yi girbi, a ci. Har Allah Maɗaukakin sarki yana cewa falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabban summa shaqaqna al-arda shaqqan fa ambatna fiha habban wa inab. Duk wannan aya ta faɗi yanda ruwan ke sauka da yanda ake fidda tsirran da yanda har ma tsiron ma akwai inabi. Fa ambatna fiha habban wa inaban wa zaitunan wa nakhlan wa hada'iqa ghulban wa fakihatan. Duka an faɗi har abunan ‘ya'yan itace, har an ce zaitun, amma a kasa faɗan wanda su ne sababin samun shi ɗin wannan ni'ima. Allahu akbar, Allahu akbar. Mun gane wannan? To wancan in an ce maka hadisul maudu, wato a ce in an ja shi, an ja shi aka gama, haika ce taƙurun kus. Shine hadisin maudu'i kenan. In ka ji an ce wannan hadisi maudu'i fabricated ne, ana gama jan shi ka ce taƙurun kus, gizo da menene? Yawa yanda ake ɗan jefa wani abu a saman ɗaki in za a yi tatsuniya. Kawai matsayin shi kenan. Na uku, bari mu je hadisi na uku. Wa an ibn Mas'udin, shi ma Abdullahi dan Mas'udin ne, bi lafzin akhar, amma ya zo da wani version, wani lafazi daban. Yace la yazalu 40 rajulan min ummati. Wai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin al'ummata akwai waɗansu mutum 40 da ba sa gushewa cikin al'ummata, ƙulubuhum ala qalbi Ibrahim, duk zukatansu kamar zuciyan Annabi Ibrahim take, tsaftatacciya, babu shirka, hanifan musliman. A cikin suratun Nisa Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahuhu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifan wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. A gani, wa man ahsanu dinan, babu wanda ya fi kyawun addini, mimman aslama wajahahu lillah, irin mutumin da ya miƙa rayuwarsa gaba ɗaya ga Allah Maɗaukakin sarki, wa huwa muhsinun, yana mai kyautata aiki. Sannan a aƙida fa, wattaba'a millata Ibrahima hanifan, ya bi tafarkin Annabi Ibrahima wanda yake hanifan, tafarki miƙaƙƙe tatacce wanda babu shirka a ciki. Kuma wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah Maɗaukakin sarki ya riƙi Annabi Ibrahim a matsayin badaɗe, badayensa. Ina fata an gane ko? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya akwai mutum 40 da ba sa gushewa, kullum suna cikin al'ummansa. Qulubuhum ala qalbi Ibrahim, zukatansu tamkar zuciyan Annabi Ibrahim. Yudfa'u bihim an ahlil ardi, ku duba, Wai da su ne Allah yake tunkuɗewa bayinsa da suke rayuwa a doron ƙasa, da su ne Allah yake tunkuɗe musu bala'i. Da waɗannan mutum 40 ɗin ne Allah yake tunkuɗewa bayinsa da suke rayuwa a doron ƙasa bala'i. Yuqalu lahum al-abdal. Annabi ya ce ana kiransu badalai, guda ɗaya badal. In suna da yawa badalai, abdal kenan. Ya ce innahum lan yudrikuha bi salatihim. A'a, wai manzo Allah sassale ce wannan matsayin da suka kai ba wai yawan sallansu ba ne ya ba su wannan matsayin. Wala saumin, ba wai yawan azumi ba ne ya ba su wannan matsayin. Wala sadaqatin, ba wai yawan sadaka ba ne ya ba su wannan matsayin. A'a, ƙalu sai sahabai suka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, bima adrakuha, to me suka yi har suka samu wannan matsayin haka, Allah ya ɗaukaka matsayin su haka, da me, da me? Tunda ba da sallah ba, ba da azumi ba, ba da sadaka ba. Kala wai he manzo Allah ce wai bisakha'i, yawan kyauta, yawan sakin hannu. To don Allah kun gane wannan abin da ake nufi? Eh? In kai muridi ne kana so ka kai wannan matsayin, sai ka riƙa sako mana hannayenka, an kai daɗe, in an samu a riƙa kawowa. Yawan kyauta, kun gane abin da ake so a dasa ko? Muridi ya riƙa kawowa. Ya ce, ka gani? Kada ka wahala a sallah, in ka kawo mana shi kenan. Kada ka wahala azumi, kawo mana. Kada ka wahala a me? A sadaka, a dama ita ake so ai. Ka duba fa yanda suke sa mutum kasala. Shi yasa in ka samo ka ce na wannan albarkacin Shehu ne. To, sai kaga kana abin nan, ko ba ka yawan sallan dare, tunda dai ka ba mu wani abu shikenan. Sannan wai wan nasihatu lil muslimin, da yawan nasiha ga musulmi. Yawan nasiha ga musulmi. To, ba sa inviting mutane zuwa lecture, ba ganin su a lecture, ba ganin su a ya ne suke nasihan, Allahu a'lam. In ka yawaita nasiha, to saboda Allah wannan ɗin, in ka yawaita nasiha da wannan ɗin, da wannan kyautan, ai kai ma he ka zamo cikin su ai. Ya aka yi nasu aka san su haka suke. Kai kuma in kai baka kai matsayin su ba. Ina fata an gane ko? Darajatul hadis, matsayin wannan hadisin da'ifun jiddan, mai rauni ne sosai, sosai, sosai. Daga nan har Jidda rauninsa. Da'ifun jiddan jiddan. Mai rauni ne matuƙa, matuƙa. Sai guda ɗaya da za mu rufe wannan shafin da shi. Alhadisu rabi, hadithu Ali ibn Abi Talibin. Hadisin da suke danganta shi ga Aliyu ɗan Talib, suke cewa shi ya ruwaito shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai Sayyidina Ali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-abdalu bisham, badalai daga Siriya suke, wahum 40 rajulan, yawansu mutum 40 ne. Kullama mata rajulun, duk wani daga cikinsu da ya mutu, abdallahu makanahu rajulan, sai Allah ya maye gurbinsa da wani mutum. Yusqa bihimul ghaithu, da su al'umma suke roƙon ruwa. Idan ka roƙi ruwa, ka roƙi ruwa, sai ka kira sunansu, yanzu sai ka ga ruwa kawai. Wa yuntasaru bihim alal a'da, da su ne Allah ke ba da nasara akan maƙiya. In an je za a kafsa a je jihadi, ya Allah ka ba mu nasara, ka ba mu nasara, albarkacin shehi wane, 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 cikin 40 ɗin nan duk wanda ka kira kawai yanzu za ku murƙushe kafirai. Wancan kuma da kun kira su kai a samu ruwan sama, ya samu ruwan sama. Wa yusrafu an ahli shami bihimul azab, duk wata azaba da aka nufi Siriya da ita, kawai da su ne ake tunkuɗe wannan, da an kira su kawai. Yau ga Siriya kusan babu ita, kusan babu ita, an rugurguza ta.
Naji 'yan Amerika sun gagare su kenan da Yahudawa da 'yan Iraki da 'yan Shi'a masu yakan wanda suka rugurguza wajen. Musamman aka ce a Siriya suke, ina Siriyan yau? Da su ake tunkuɗe bala'i da baya sauka a Siriya, ga yadda Siriya ta zama yau. Allah Ubangiji ya rufa asiri. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Darajatul hadith, matsayin wannan hadisin, alhadisu da'ifun, hadisin mai rauni ne, ba kula shi. Wa isnaduhu munqati, can din hadisin ma an wane an wane shi ma ya datse, akwai waɗanda ba a san su ba, sun an datse su, an cire su. Shikenan hadisi bai da matsayi kenan. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce babu wanda ya kai mutumin da yake ta roƙon wanda baya jin shi, baya ganin shi, baya amsa masa, bai ma san kana kiran shi din ba. Allah ce babu ɓatacce da ya kai wannan mutumin. In za ka kira, ka kira sami'un basirun hayyul ladhi la yamut, rayayyen da baya mutuwa, kuma duk inda kake yana jinka, yana ganinka, kuma ya san matsalanka. To amma an jona mutane da waɗannan, ina suke? A ga mana sunansu mana, kawai in ce badal kawai, ba su da suna? Ko Allah da ya ce a kira shi, ai sai da ya kawo sunan shi, walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Aka kama mana Allahu Ar-Rahmanu Al-Maliku Al-Quddusu As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Azizu Al-Jabbaru Al-Mutakabbiru. Ga suna an kawo mana wanda ma nan kusa kusa an kawo mana 99. Ballantana sunayen Allah ba su da ƙarshe. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Allah ya ce da duka bishiyoyin da suke duniyan nan za a feke su a mai da su alƙalami, a mai da dukkan ruwan teku na duniyan nan, duk inda ruwa yake a mai da shi tawada, a riƙa ɗaukan alƙaluman bishiyan nan ɗaya bayan ɗaya ana tsoma ana rubuta kalmomin Allah da sunayen Allah, ana rubuta ana rubuta, ya ɗan bakin ya ɗan abin nan ka sake fekewa kamar yadda ake gamba na abin nan allo. Kafin ya ƙare ka ɗauko ne a ce duk bishiyoyin duniyan nan an mai da su gamba alƙaluma, an feƙe su, duk teku da ruwan duniyan nan da rafi an buɗe shi an mai da shi tawada. Ka riƙa ɗauka kana tsona kana rubuta sunayen Allah har bakin ya dishe ka sake feƙewa har wannan ya ƙare alƙalamin ka ɗauko wani, sai sun ƙare tawadan ta ƙare baka gama rubuta sunayen Allah ba. Ji Allah subhanahu wata'ala. To shi Allah ai da yake son mu roƙe shi mu samu biyan buƙata, ai ya kawo mana at least sunaye. In arziki kake so akwai ya razzaku, in ilimi kake so akwai ya alimu, in nasara kake so akan maki haka ce ya qawiyu, ya azizu, ya jabbaru. Ko ba haka ba? In rashin lafiya ne ka ce ya shafi'u. In 'yan sanda sun kama ka sun sa ka a bayan kanta ka ce ya rahmanu, ya rahimu. A yanayin tausayi ne kake a nan, a tausaya maka ka sha kulki a ƙori, ce ya rahmanu, ya rahmanu, ya arhamar rahimin, ya rahimu. In kana kan gadon asibiti kuma ya shafi'u. In ka buɗe shago da shopping complex sai ka ce ya razzaku, ga muna mun fito neman arziki. In ka sayi form a nan ka ce ya alimu, ya alimu, mun fito neman ilimi. Haka za ka kowanne abin nan, shi yasa sunayen Allah ɗin suke na multiple, saboda bukatun mutane su ma suna da yawa. Kowace buƙata akwai sunan da za ka ɗauko ka yi attaching da bukatan ka, ka riƙa repeating nashi, ka riƙa maimaita shi. Misali yanzu in na buga poster, zan nemi kansila, zan nemi senator misali ko gwamna, da me wane sunan Allah zan ɗauko? Ya malikal mulk, ya maliku, ya maliku. Mun buga poster, ya Allah gashi mun fito fa, ya malikal mulki. Shi za a riƙa maimaita, ba wai ka je gaban boka ba ko ɗan tsubbu. To wannan shine abin da ya sauƙaƙa a yau. Mun karanta hadisai huɗu, ba su da asali, ba su da ma abin nan ma jingina, ba su da komai, da'ifai ne. In Allah Maɗaukakin sarki ya raya mu gobe za mu karanta na biyar. Allah Ubangiji ya albarka, ya tsare mu, ya kare mana imanin mu, ya kare mana aqidan mu. Su ma wanda suka batta din suka bauɗe, Allah Haskaka musu, Allah fahimtar da su, ya dawo da su kan hanya. Da kuwa ba masu da bane, Allah ya raba al'umma da su, da sharrinsu, da ruɗinsu, da kutungwilansu, da makircinsu. Allah ya dada sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daɗin tsira da aminci ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah haɗa mu da su a gobe kiyama. Allahumma amin. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alai. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.